Ni ne na sa Tinubu ya ba wa Ali Nuhu muƙami, in ji Rarara. Aminu J Town ya sake tona asirin 'yan TikTok. Fitaccen mawaƙin siyasa a arewacin Najeriya, ɗan asalin jihar Katsina wanda yake zaune a jihar Kano, wato Dauda Kahutu Rarara, ya yi wata magana wadda da dama ake kallonta a matsayin zunzurutun ƙanzon kurege, wato dai zunzurutun zuƙi ta malle, ta shiga ta nan ta fita ta nan. Inda Rararan ya ce shi ne sila da har Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ali Nuhu wannan babban muƙami a gwamnati na shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya. Tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Ali Nuhu wannan babbar kujera a gwamnati, sai aka fara hayaniya da surutu da cece-kuce, inda aka taiwa Rarara zoliya da habaici, inda wasu ke cewa duk abin da za ka yi a rayuwarka, ka tabbatar da cewa ka yi karatu, domin baka sani ba irin amfanin da karatun zai maka a gaba. Wato dai ana nufin karatun Ali Nuhu ya taimake sa tun daga shi har ya samu muƙami a gwamnati. Shi kuma Rarara ko oho, inda ake ganin rashin karatu ne shi ma ya janyo masa. Rarara cikin yanayi na alfahari da bugun ƙirji ya ma ƙara da cewa hatta ita kanta kujerar shugabancin Najeriya ta Bola Ahmed Tinubu shine ya kawo ta. Wato dai shine ya kawo Tinubu wannan kujera da yake kai ta shugabancin Najeriya, in ji Rarara. A wata tattaunawa da shafin TRT Africa suka yi da Dauda Kahutu Rarara, an tambaye shi cewa shin muƙamin da aka bawa Ali Nuhu me zai iya faɗa a kai? Shin gwamnatin Tinubu ta biya shi kenan akan fafutukar da ya wajen kafa ta? Tunda ta ba wa wani wanda suke tare muƙami, wato Ali Nuhu, ga kuma abin da Rararan ya ce akan haka.
A'a, ba wai an biya ni ba, na dai ji daɗi. Saboda ni da kaina ina yi musu, nike jawo wanda suke harkar fim su yi amfani da lokacinsu da damarsu su shigo harkar siyasar nan. Saboda dole ita harkar fim nan kamar tana da lokaci. To idan ka zo ka jona da harkar siyasa, za ga abubuwan mai aka ce abin ya ɗan ƙara faɗi gurin taimakawa. To ni na ganin wannan shine wannan abin da aka yi, na ji daɗin shi sosai. Ali Nuhu ya zama MD a gwamnatin da na kafa, wadda kuma ni da shi Ali Nuhu, in ka je ka tambaye shi, ni da shi na taɓa cewa mun taɓa yin zama akan lallai lallai ina so ya fito sanata, kuma Ali Nuhun nan a cikin mu aka ɗauka aka bashi. Kuma wannan kujerar ba ta da wani ginshiki wanda ya wuce ni.
To kamar dai yadda kuka ji, Rarara ya ce wannan kujera ta Ali Nuhu ta shugabancin hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, kujerar ba ta da wani ginshiƙi sama da shi, ma'ana babu wani wanda zai wa Ali Nuhu sila na samun wannan kujera sama da Rarara, in ji Rararan. A yanzu dai Ali Nuhu yana nan akan kujerarsa ta shugaban hukumar fina-finai na Najeriya baki ɗaya, kuma yana ci gaba da tafiyar da shugabancinsa. Wannan kenan. A wani labarin kuma, fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya sake tona wa 'yan TikTok asiri. Aminu J Town, wani tun a baya ya sa kafar wando ɗaya da 'yan TikTok da kuma 'yan Kannywood. Idan ya zo ya fata-fata da 'yan Kannywood, sai ya koma kan 'yan TikTok su ma ya fata-fata da su. Wanda a baya shi ma gawurtaccen ɗan Kannywood ne ɓangaren mawaƙa, wanda daga baya ne ya sa ƙafa ya fatali da masana'antar ta Kannywood, ya koma wasu harkokin na daban, daga nan kuma sai ya fara fito da laifukan Kannywood ɗin yana bayyanawa a duniya. A lokacin da J-Town ya bar Kannywood ya kuma koma yana caccakar masana'antar, sai ya samu masoya masu tarin yawa waɗanda suke da ra'ayi irin nasa, wato waɗanda ba sa son Kannywood da duk wata harka ta fina-finan Hausa. To yanzu ma dai a cikin wani shirin kai tsaye da aka yi a TikTok, wato live program, J-Town ya sake fallasa wata magana da ta shafi 'yan TikTok, inda yake cewa akan yadda ake ganin 'yan TikTok suna ɗaukar bidiyoyi a gurare masu kyau na alfarma. To wai ashe kuɗi suke haɗawa, sai su je su kama otal mai kyau, sai kowa a cikinsa a bashi awanni da zai bidiyoyinsa ya tara akan wayarsa, waɗanda zai ringa sakinsu a TikTok ɗaya bayan ɗaya, har sai ya sati ma yana saki ba su ƙare ba, yadda kowa zai ɗauka ai kullum a wannan gurin yake kuma yake ɗaukar waɗannan bidiyoyi. Sannan kuma a cikin shirin na kai tsayen da aka yi a TikTok, Aminu J Town ya faɗi wata magana da ta bawa mutane mamaki, inda yake cewa a lokacin da zai yi aure an tattara masa gudunmuwa ta kuɗi har naira miliyan 17. Ga dai bidiyon na kai tsaye da aka ɗauko daga TikTok wanda J Town ya yi waɗannan maganganu, inda a farko yake tsokanar wata 'yar TikTok akan cewa ta fito da miji ko wane ne a cikin TikTok ya mata aure.
Aure kwanan nan.
In baki da shi kuma in zaɓo miki miji.
Ka zaɓo min wannan fa.
Wa kike so a 'yan TikTok? Gaya mun.
Na san wa nake so ba.
A'a, wallahi ki zaɓa, ko waye faɗa mun shi, ko waye faɗa mun wa kike so a 'yan TikTok. Kin san yanzu an ce 'yan TikTok sai dai ka auri 'yar TikTok.
Saboda mun yi bandaro?
Mun yi bandaro 'yan TikTok yanzu ai ba mu da farin jini. Kawai ki faɗa wa kike so.
Ka aura ba ka yi aure ka je ka auro wacce ba 'yar TikTok ba, ai ka ci amanan TikTok. Kai ya
A'a, ni ai ni kanwata ce aka mana auren gida, ba yadda na iya, izinin iyaye ne ai.
Oh, abin da 'yan mazan suke da gaske ne ashe, ya su ce auren gida a su.
Wallahi auren dangi ne, kin san fa auren dangi ne, ya zaka bi maganan iya ba za ka ki maganan iyaye ba. Ke wa kike so a TikTok? Gaya mun.
Ƙerarren gidan gaskiya Aminu. Wannan ƙerarren gidan ya kamata ka samu 'yar TikTok ne ta ɗan cire ayyuka a ciki.
Ai yanzu ka aure 'yar TikTok a wannan gidan in ta fara ta samu background kenan. Kin san 'yan TikTok, bari ga miki yadda da na je Kano na ga 'yan TikTok suna yi. Ashe haɗa kuɗi suke sai su kama katon hotel guda ɗaya, kowa ya zo da jakar shi. Sai a ce to yanzu kai an baka awa 2, sai ka sa ka ta bidiyo kana tarawa a drive, ka ga mutum ta can ka sai mutum ya gama bidiyon sai ya koma gidansu na kara ya zauna. Kullum ya ga shege iya postin, ka rasa ya aka yi. Ashe dan haɗa 3,000 3,000 suke yi.
Kuɗi ne.
Wallahi fake life kawai ake bugawa, sai a dan haɗa 3,000 3,000 a je a kama hotel. Kawai sai a dinga TikTok.
In gaya maka gaskiya ko wallahi Aminu J Town ban taɓa tunanin kai mai kuɗi ba ne, ganin talaka nake maka irin fakirin nan ma.
A'a.
Wai na zo na ga to baka fake life kullum sai dai mu ganka irin a ɗan wannan, ba za ka ce mana kana da kuɗi ba ka yi bayani tun wuri.
Ai barin gaya miki Ishat, ita rayuwa duk wanda yake ƙarya arziki bai da shi ne. Yau wani kika ji mutum na ƙarya kuɗi bai da shi ne, amma ni ba mai kuɗi ba ne, kawai dai muna da rufin asiri na rayuwa.
Ba.
Eh?
Kamar ni.
Kana bidiyo wai dole sai ka samu waje mai kyau ko kana hawa mota ka dinga bidiyo a ciki, duk ba shi ba ne.
Amma ba a san gama da kuɗi ba ai ka yi wa wasu baƙin ciki.
Social media social media ne.
Ai wallahi wallahi kai ka baɓa.
A'a.
Ni wallahi da ina da niyyar ma in dan fito in dan baka ko wata 'yar 50,000. Sai na ji wai ka ba da mota na ce tashin hankali.
Ai ni Ishat, ko da zan yi aure ni ban nemi skisi a wajen wani ba, irin wai ordinary mutane, amma kin ga wannan sirri na ne zan gaya miki. Ina da masu gida a Abuja, da zan yi aure na samu gudunmuwa miliyan 17 na samu a gumma mai gida na, kawai kuɗin da suka bani wallahi.
Tarayya ce.
Wallahi miliyan 17 na samu a gun masu gidana gudunmuwa, wanda ya baka 2 miliyan za ka yi aure da irin wayannan. Saboda ni a Abuja nake, Abuja kuma ina da iyayen gida manya-manyan mutane ne wanda ka daɗe kana rayuwa da su, suna ɗaya daga cikin wanda suka baka gudunmuwa ma suka ce ka daina harkar waƙe-waƙe. Tunda ni da waƙa nake, masu gidana ni su suka hana ni harkar waƙa, su suka ce in daina. Kuma ko lokacin da nake waƙa Ishat, ai mu mun yi waƙa lokacin da ake samun kuɗi a waƙa ne, ba irin yanzu ba, alhamdulillahi.
Kana ji ne Aminu J Town, masu gidanka nan wallahi wani aiki kake musu?
A'a, duk wani mutumin da kika ga ya zama wani a duniya jikin wani ya raba, arzikin wani yana jikin wani ne, haka ne?
To ni yanzu arziki na yana jikin waye ne?
Yana jikin wanda Allah zai haɗa ki da shi ya aure ki.
Sai mun yi aure?
Sai kin yi aure mana, ai yanzu ke ba abin da ya dace da ke a duk duniya irin aure.
Ni ina so na yi mota mana dan Allah, abun yaƙi.
Duk ba shi ba ne wallahi, in kika auri wanda yake da rufin asiri kuma Allah ya rufe asiri, auren ku ya albarka.